Masu kallon gidan talabijin ɗin Unity TV, Bashir Musa ke sake muku lale marhaban da sake kasancewa da mu a cikin shirin namu na jaridunmu a yau. Kamar da kuka sani da cewa shirin jaridunmu a yau shiri ne da ke sanar da ku wato ababen da ke faruwa a cikin gida, a inda muke duba wato wasu daga cikin kanun labarai kuma muke sanar da ku domin kuma a tafi da ku. Masu kallon mu, kamar da kuka sani da cewa shirin jaridunmu a yau shiri ne da ke zuwa muku daga sashen labarai da kuma al'amuran yau da kullum na gidan talabijin ɗin Unity TV. Idan kun shirya, a yau za mu buɗe wato ko kuma na ce za mu yaye kallabin shirin ne a yau da jaridar nan na Daily Sun. Kuma idan ba manta ba, yau take wato a Litinin 19 ga watan Satumban shekara na 2022. Bari mu fara da wannan labari da ya fito daga wato fadar shugaban ƙasa a dangane da abun da ya shafi wato a shugabancin ƙasa kai a arewa da kuma wato yadda ake mulkin karfa-karfa tsakanin arewa da kuma kudancin ƙasa ya saba wa tsarin tarayyar Najeriya, a cewar Iwuanyanwu. Idan kuka duba shafi na 26 za ku ga wato cikakken wannan rahoto, a inda wasu suke ganin cewa ai mulki wato idan arewa suka yi sai kuma kudancin ƙasa su ma su karɓi wato a kujerar shugabancin na ƙasa. To gashi nan kuma a wato Iwuanyanwu ya yi bayani akan cewa wannan tsari na karɓa-karɓa ya saba wa tsarin wato tarayyar Najeriya. A babban labarin da ita jaridar Daily Sun ta wallafa a yau labari ne a fannin wato siyasa, inda ta rawaito cewa jam'iyyar APC na shan matsin lamba kan batun wato a batun tsarin a kwamiti ko kuma na ce majalisar neman zaɓe na majalisar yaƙin zaɓen ita jam'iyyar, a yayin da kuma a gefe guda kuma gwamna Wike na duba wato a tsarin da yake gani zai ɗauka ko kuma zaɓin da zai ɗauka a zaɓe na 2023. Idan ba manta ba, akwai wato a turka-turka har yanzu tsakanin shi gwamna Wike da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, dangane da abubuwan da suka faru a can baya, wanda har ana ta raɗe raɗin cewa fa ba mamaki shi gwamna Wike ya yi wa jam'iyyar PDP zagon ƙasa a zaɓen shugabancin ƙasa, inda ake ganin cewa baya tare da ɗan takararsu a wato Atiku Abubakar. A gefe guda, a ƙasan wannan babban kanun labarai da ita jaridar wato Daily Sun ta wallafa a gefe guda, tana cewa a fusatattun waɗanda suka tsaya takarar shugaban ƙasa tare da Bola Ahmed Tinubu a zaɓen fidda gwani na ita jam'iyyar APC har yanzu ba sun yi shiru da bakinsu, ba su ce uffan ba dangane da wato abin da ya shafi hada wato majalisar yaƙin neman zaɓen ita jam'iyyar APC a zaɓe na 2023 mai zuwa. A gaba kaɗan ga wannan labari da ke shafi na 5 na ita jaridar wato a Daily Sun da ke cewa mutum biyu sun mutu a yayin da wasu da dama suka wato jikkata a yayin da wani gini ya ruguje a Oyo. Idan kuka duba shafi na 5 za ku ga ƙarin haske. Kazalika a shafi na 8 na ita jaridar Daily Sun za ku samu wannan labari da ke cewa abin da ya shafi a kasafin kuɗi na 2023, a majalisar dattawa an samu bambancin ra'ayi, har ma wasu sun tayar da jijiyoyin wuya, inda aka samu a dangane da abin da ya shafi gibin tiriliyan 11.3 na kasafin kuɗin a kasafin 2023. Idan kuka duba shafi na 8 za ku ga wato cikakken rahoto. A ga wannan labari har wa yau a cikin wannan jarida na Daily Sun da ke cewa a cutar Lassa fever an samu kawo yanzu mutum 171 ne aka tabbatar da sun mutu, yayin da aka tabbatar da cewa mutane 8 sun kamu da ita wannan cuta na zazzaɓin lasa. Idan kuka duba shafi na 3 za ku ga wato a cikakken rahoto dangane da abin da ya shafi kiwon lafiya, musamman a wannan cuta ko kuma wannan zazzaɓi na lasa da ake kira. Masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen duba ita jaridar wato a Daily Sun. Yanzu kuma za mu ɗauki jarida na gaba, wanda ita ce jaridar The Nation. Jaridar The Nation a yau ta wallafa wannan labari. Daga cikin labarin da ta wallafa ga wannan labari da ke cewa wani ɗan ƙasan China.
Na fuskantar ko kuma ana binciken wani ɗan ƙasar China da laifin kashe wato budurwarsa 'yar Najeriya. Idan kuka duba shafi na 7 za ku ga wato ƙarin haske. Wannan al'amari ya faru ne a jihar Kano. Idan kuka duba dai shafi na 7 za ku ga cikakken bayani yadda abin ya faru da kuma menene ma yake tsakanin shi wannan ɗan ƙasar China da yanzu yake tsare a hannun hukuma, da yake wato fuskantar tuhume-tuhume kan laifin kisan waccan nan budurwar nasa da aka rawaito cewa shine ya kashe ta. A gefe guda kuma, a wannan labari na shafi na 7 ne. A bari mu sake duba wannan labari da ke cewa dangane da wato wannan mai shiga tsakani ko kuma mai samar da sasanci tsakanin wato 'yan ta'adda da kuma iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su, wato a Tukur Mamu kenan, na iya fuskantar wato ɗaurin rai a gidan yari. Idan kuka duba shafi na 5 za ku ga cikakken bayani. Idan ba ku manta ba, yana fuskantar wato a shari'a wanda ita hukumar tsaro na farin kaya wato DSS ta kama shi kusan makonni 2 ko 3 kenan da suka gabata dangane da zarge-zarge da yawa da ake a kan shi Tukur Mamu, abin da ya shafi ta'addanci ko kuma marawa wato waɗannan ƙungiyar 'yan ta'adda masu garkuwa da kuma neman kuɗin fansa baya. A wannan labari za ku same sa ne a shafi na 5 na ita jaridar The Nation. Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba har sai na duba babban labarin da ita jaridar The Nation a yau ta wallafa. Labari ne da ya shafi wato yajin aiki wanda aka rawaito cewa 'yan majalisar wato wakilai da kuma ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU za su yi wato a zama bayan wato a kan wato turka-turka da yake faruwa tsakanin ita wannan wato ƙungiya da kuma gwamnati. Idan ba ku manta ba, ita ƙungiyar ASUU ta faɗa yajin aiki tun ranar 14 ga watan Fabrairu, inda kuma kawo yanzu tana ci gaba da gudanar da yajin aiki kan wato zargin gwamnati da kasa aiwatar ko kuma martaba wannan yarjejeniya da suka sanya wa hannu a 2009, wanda shine ya yi silar wato shiga wannan yajin aiki na ita ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU. Wannan labari za ku same sa ne a shafi na 4 na ita jaridar a The Nation. Har yanzu a fannin siyasa kuma, wannan labari da za mu duba za ku gansa ne a shafi na 4, inda jaridar ta rawaito cewa a gwamnonin wato jam'iyyar a babban jam'iyya mai adawa ta PDP suna kan hura wuta wa shi gwamnan jihar Rivers wato Nyesom Wike a dangane da yadda a kan cewa ya ajiye wannan kiran da yake na cewa lalle dole sai shugaban jam'iyyar na ƙasa wato na PDP kenan Iyorchia Ayu ya yi murabus daga mukaminsa na shugabancin jam'iyyar na ƙasa. Za ku ga wannan labari a shafi na 4. Har yanzu dai gwamna Wike ya ba da ƙa'ida inda yake cewa idan lalle jam'iyyar tana son wato goyon bayansa a zaɓen 2023, musamman abin da ya shafi wato zaɓen shugaban ƙasa, dole ne fa sai Ayu ya ajiye mukaminsa na shugaban jam'iyyar ta PDP na ƙasa kafin nan ya amince cewa zai iya mara wa shi Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa a ita PDP baya. A wannan labari za ku same sa a shafi na 4 na ita jaridar wato a The Nation. Abin da ya shafi kuma ƙetare ko kuma na ce ƙasan waje kenan, ga wannan labari da yake cewa shugabannin ƙasashen duniya sun taru a wato wajen gudanar da jana'izar wato a Sarauniya Elizabeth na biyu. Za ku ga wannan labari a shafi na 44 na ita jaridar wato a The Nation. Kuma wannan labarin ne muka kawo ƙarshen wato duba kanun da za mu iya duba a cikin ita jaridar The Nation. Amma kafin nan za mu ɗauki ita jaridar wato a Vanguard, wanda a yau ita ce wato jarida na ƙarshe da za mu duba a cikin shirin namu na wato jaridunmu a yau. Jaridar Vanguard a yau ta wallafa wannan labari a fannin kiwon lafiya dangane da abin da ya shafi wato cutar coronavirus wato COVID-19 kenan da aka fi sani, inda ta rawaito cewa a yanzu haka bishop bishop na cocin Katolika sun dakatar da wato a shan hannu da suke wato suka sanya doka a kai na kusan tsayin Watanni 30 kenan, inda suka dawo da wato ci gaba da mu'amala kamar yadda aka saba, inda ake ganin suna shan hannu tare da wato masu gudanar da ibada a yayin wato a taro. Idan kuka duba shafi na 7 za ku ga cikakken bayani. A ga wannan labari a fannin abin da ya shafi wato a abin da ya shafi siyasa kuma a fannin tattalin arziki, inda wato ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP Atiku ya bayyana yadda Najeriya ta saka wato rigan ciwo bashi. A wannan labari na shafi na 14. Idan ba ku manta ba, Atiku Abubakar a makonni 2 da suka gabata ya bayyana tsarin da ke da shi a fannin wato sake farfado da tattalin arzikin Najeriya. A wannan labari na shafi na 14, idan kuka duba za ku ga cikakken bayani. A har wa yau a cikin jaridar wato a Vanguard ta wallafa wannan labari da ke cewa a Tinubu ya zaɓi gwamna Yahaya Bello na jihar wato a Kogi a matsayin coordinator a matasa na yaƙin neman zaɓensa. A wannan labari na shafi na 11 na ita jaridar wato a Vanguard. A shafi na 2 na cikin wannan labari na wato na cikin wannan jarida na Vanguard za ku ga wannan labari ne da ke cewa dodanni sun yi kutse cikin wata majami'a wato coci kenan, a inda kuma suka lakaɗa wa masu gabatar da ibada duka tare da ruguza wasu kayayyaki a jihar Filato. Idan kuka duba shafi na 2 za ku ga yadda dodanni suka aikata wannan aika-aika. Idan dodanni su ne wanda ake kira a turance wato masquerade kenan, suka shiga wata majami'a suka lakaɗa wa masu gabatar da ibada duka kuma suka faffasa kayayyakin da ke cikin wannan majami'a. Idan kuka duba shafi na 2 za ku ga cikakken bayani. Ga wannan labari da ke cewa dangane da abin da ya shafi haɗa a majalisar wato a neman zaɓe, a jam'iyyar PDP ta sanya wa ita jam'iyyar mai mulki wato na APC tana kan matsin lamba wa ita jam'iyyar wato a APC. A wannan labari na shafi na 8. Kafin nan kuma na yi sallama da ku, sai na duba babban labarin da ita jaridar Vanguard ta wallafa a wannan rana, inda take cewa fa wato inda take cewa babban labarin na cewa wato kasuwanci da dama da suna fuskantar wato a rugujewa, a cewar hukumar wato NECA NECA ta wallafa wannan labari ne da ke cewa wato kasuwanci da dama a Najeriya suna fuskantar rugujewa. A wannan abu ne da ya shafi wato ɓangaren tattalin arziki, inda jarida take cewa kusan wato a haraji ta wallafa ta yi bayani akan yadda haraji ke yin tasiri wa wasu kasuwanci har yasa za su iya zamanto wato tarihi kamar ba taɓa yin waɗannan wato sana'o'i ɗin ba. A wannan labari na shafi na 19 na ita jaridar a Vanguard. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da shirin namu na jaridunmu a yau da ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin ɗin Unity TV. A madadin ɗaukacin ma'aikata na sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin ɗin Unity TV, ni Bashir Musa da na gabatar da shirin ke muku fatan alkhairi, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da jin daɗin ku tare da shauran shirye-shiryen da tashar Unity TV ke gabatar muku da su. Ma'asala.